Ƙarfin niyyarsa da matsayinsa da himmarsa da ƙwazonsa, sai da ya kasance ma shine na biyu. Da za ka cire Sayyidina Abubakar, to dole Sayyidina Umar za ka fara ambata. Bayan haka shine bayan musuluntarsa, a da ba a kiran sallah a waje haka kamar yadda kowa yake yi, amma sanadiyyar musuluntar Umar ɗan Khattab har ya kasance ana kiran sallah a ƙarara, a fili da fili. Duk dai daga cikin manaƙibinsa, shine dai mutum na farko wanda ya fara hijira daga Makka zuwa Madina ba tare da ko wani shakku ko wani ɗarɗar ba, a fili da fili, bayan ya shaida mu duka mutanen Makka ga inda zai je, kuma haka ya tafi salamun salamun har ya isa garin Madina wajen sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To shi ya rawaito wannan hadisin, hadisi na ɗaya. Hadisi na ɗaya yake cewa al hadith al awwal, ma'ana hadisi na ɗaya, an amirul mu'minin Abi Hafsi Umar bin Khattab radiyallahu ta'ala anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa, faman kana hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fa hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, wa man kanat hijratuhu lid-dunya yusibuha aw imra'atin yankifuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Rawahu al-imam al-muhaddisina. Shine an kace imam al-muhaddisina ana niyyar babban mawallafin littafin nan Sahihul Bukhari, shine Muhammad ibn Isma'ila. To amma bayan shi, shi ma Sayyidina Muslim shi ma ya rawaito hadisin. Wannan hadisin na ɗaya hadisi ne wanda dukkanin majority da mahi yawan masu hadisai shi suke fara sa hadisi na ɗaya a littafinsu. Shine hadisi na ɗaya a Arba'una Hadisi, shine hadisi ɗaya a na Muslimun, shine hadisi na ɗaya a Sahihul Bukhari. Ma'ana dai abin da nake son a gane, mafiya mutane suna buɗe littafansu da shi saboda ƙarfin wannan hadisin. Amma kuma abin mamaki, a wajen masana hadisi, masu ilimin hadisi, a ƙa'idarsu wannan ba hadisi ba ne wanda za a yi amfani da shi a masana hadisi. Ma'ana saboda shi hadisin nan hadisi ne na duk inda ka ji an ruwaito shi za ka same shi, inda ingantacciyar ruwaya ce za ka same shi, hadisi ne na Sayyidina Umar ɗan Khattab. Amma masu ilimin hadisi suna maganin cewa hadisi wanda aka ce ma hadisin da ba a cika dogaro da shi ba sosai shine hadisin ahad, hadisin wanda mutum guda ya ruwaito. To za ka samu duk inda aka roci hadisin nan, hadisin mutum ɗaya ne, daga mutum ɗaya har mutum ɗaya har mutum ɗaya. Ma'ana abin da aka ce ma hadisin ahad, hadisin da duka in aka bi hanyoyin shi za a iska mutum ɗaya ruwaito shi. Bayan ka bar shi kuma sai ka iska ko mutum ɗaya ruwaito shi. Ana buƙatar hadisai ya kasance a ce mutum huɗu ko mutum biyar sun ruwaito hadisi. Za ka samu Sahih Bukhari ce wa an wane, wa an wane, haddasana wane, haddasana wane, haddasana wane. Zai ka ji hadisi yana da ruwatu, ma'ana rijalu, har mutum biyar ko shidda ko bakwai. To amma shi wannan hadisi da inda ya zo na innamal a'malu binniyya, zaka iskan ma hadisi ne hadisul ahad. Ma'ana duk cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba wanda aka rawaito hadisi na ingantacce, ma'ana ingantacciyar ruwaya, sai Sayyidina Umar dan Khattab. Daga Sayyidina Umar kuma dukkanin ɗalibansa da sauran sahabban da azagaye da su da saura duka, babu wanda aka rawaito hadisi na a gurin shi sai Sayyidina Alqama. Shi kuma daga Sayyidina Alqama babu wanda aka rawaito wannan hadisi sai Muhammad ibn Ibrahim. Shi kuma daga Muhammad ibn Ibrahim ba a sake samun wanda aka rawaito hadisi nan sai Sa'id ibn Yahya. To daga Sa'id ibn Yahya sannan su Imam Malik suka samu hadisi. Amma in ka cire wannan hanyar, duk inda aka rawaito za ka samu hadisin ba ingantacce ba ne. Amma duk da matsayinsu cewa hadisi ne na ahad, hadisin mutum ɗaya, to ai akwai mutum ɗaya wanda ya mutum 1000 ƙarfi a hujja a addini. Saboda Sayyidina Umar shina daga cikin khulafa'ur rashidin, sannan kuma bayan haka shine dai wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da za a yi annabi bayan shi to da Sayyidina Umar ne. Da shi yasa sahabbai suka yi da wannan hadisi. Kuma duk da yake hadisin ahad, Sayyidina Umar ya faɗi wannan hadisin yana huɗuba ne kan mumbari, ya faɗi cewa manzon Allah ya faɗa, kuma duka sahabbai suna nan, ba wanda ya mai inkari. Amma duk da haka hadisi ne na mutum ɗaya. Kamar yadda muka faɗa, inda ka bar Sayyidina Umar to ba za ka sake samun hadisin a wata ruwaya ba, shine sai Alƙama ɗin. Daga Alƙama ɗin nan kuma sai kuma Muhammadun Ibrahim, daga Muhammadun Ibrahim sai kuma Ibrahim, ma'ana Sai kuma Sa'id ibn Yahya. To daga su kaɗai ne zaka samu wannan hadisin. To shi ake ce ma hadisin ahad. A haka a gurin har yanzu abin da muke tsaya muna bayani a littafin, kasantuwar da ma mun taɓa yin shi aka sake shi a nan masallacin, ba bako ba ne a gurin al'umma. Mafi yawa duka kowa ya rige ya shi, ko in ce ma ana haddacewa har mutane sun rige sun haddace, sai dai bayan yana da amfani. A kannan mu je a fassara hadisin, wai me ake nihi da hadisi? Hadisi dai shine abubuwa, ma'ana malamai sun yi ta'arifin shi hanyoyi guda uku. Na farko, hanya ta farko, abunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi. Na biyu, ko kuma ya faɗa ya ce a yi. Na uku, ko kuma aka yi a gabansa bai hana ba. Wannan shine ake ce ma hadisi. To in ka fahimta, kamar akwai abin da abu ɗaya ne amma yana da mataki guda biyu. Ma'ana shi hadisi dole sai ya samu wannan abubuwa guda uku: manzon Allah ya yi, ko kuma ya faɗi a yi, ko kuma an yi a gabansa bai hana ba. Kamar yadda hadisin da yake cewa "Sallu kama ra'aytumuni usalli", ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yi. To kaga wannan hadisin ya haɗa ƙa'idodin hadisi har guda biyu. Na farko, ya haɗa theory and practical, ma'ana ku yi kamar yadda kuka ga ina yi, kaga kenan ya ce a yi. Na biyu kuma mun ga yana yi, kaga wannan hadisin ya samu abubuwa guda biyu kenan. To hadisin da kuma zai ce a je a yi, shi bai yi ba amma zai ce a je a yi, to shi ya ma fi yawa a cikin addinin Musulunci. Za ka ga bai yi ba amma ya ce a je a yi. To kuma sai hadisin da bai ce a yi ba amma kuma an zo an yi bai hana ba. Shine mataki guda uku. Akwai wanda ya wuce haka. Akwai ayyukan da ana yi manzo Allah bai yi ba, bai ce a yi ba, kuma bai hana a yi ba, kuma ba a tambaye shi ba amma aka yi, kuma bai hana a yi ba. In aka ce kamar me? Kamar kuma za ga ya shiga har ya zauna a addini. Ma'ana lokacin sai na Abubakar ya je ya samu raka'a da aka ce "Sami Allahu liman hamidan", sai ya ce "Rabbana walakal hamdu", ko kuma "Allahumma rabbana walakal hamdu". Kaga wannan ba kalma bace ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kalma ce ta sayyidina Abubakar. Kaga sayyidina Abubakar ba sai da tambayi manzo Allah in ce kaza ba, amma da ya ce kuma bai hana ba. Sai kuma irin hadisin Sayyidina Bilal bin Rabah, hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa "Me kake aikatawa? Naji tafiyar takalminka baina yadayya." To a gurin a larabci haka hadisin yake, amma mu dole sai a ce a'a, manzo Allah ce ya ji shi tare da shi a aljanna. Baya da aka ce mutum yana gaba da manzo Allah a aljanna, ba zai yi ba. To kaga abin da sai na Bilal ya samu a nan, shi kullum in ya ma'ana in alwala ta kare, in yayi alwala sai yayi sallar na akallan raka'a biyu. Kaga inda za mu fahimta a nan, in muka sa zurhin tunani a nan, ba fa zuwa ya ga manzon Allah ka ban dama in yi sallah, in yi alwala, in sallah ba. Kai asali sai a ce ma inda kamar da ni da kai, sai a ce manzon Allah bai ma san yana yi ba, tunda ma ya tambayi menene kake yi da nis da ka samu wannan price, wannan matsayi, sai ya ce ga abin da yake yi. Kuma kaga manzo Allah bai hana shi ba, har manzo Allah ya tabbatar da shi akan aikin shi. Sai kuma hadisin Abdullahi bin Amrun Asin. Shi kaga hadisi ne wanda Sayyidina Abdullahi bin Amrun Asin, ma'ana yana azumi irin azumin Dawuda, ya sha ruwa yau, gobe ya azumi. Kaga manzo Allah ba a taɓa ruwaito hadisin da ya irin wannan azumin ba, kuma shi ya zo ne manzon Allah ya anshi wannan da ba manzon Allah ce ka je ka aikata ba. Kaga shi kuma ya rige ya zama sunna. Ga sunan dai abubuwa da suke ta tafiya akan cewa eh, lalle hadisi ba abun yaddawa ba ne. Abin da yasa ake wannan maganan, an san da Allah ya bala'anci mutanen Najeriya musamman da irin wannan maganganu, wanda mu a gurin iyayenmu sufaye duka su ne musu kuɗin mutane guda biyu. Wa qalat al-yahudu laysat nasara ala shay'in, wa qalat nasara laysat al-yahudu ala shay'in. Mu a gurin mu dukkaninsu ba mutane wanda za a yi hujja da su ba. Da mutumin da ya ce hadisi ya fi alƙur'ani matsayi, to a gurin malamanmu wannan mutum ba mutumin za a yi dogaro da shi ba. Da mutumin da ce shi kuma Hadisi kwata-kwata bai yarda da shi ba. To mu a gurin iyayenmu dukkanin waɗannan mutane ba mutane waɗanda ake bi ba a addini. Ma'ana, saboda in ka ce duka hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ba ma duka ba, ka cire wani ba'ali, in dai manzon Allah ya faɗa, in dai manzon Allah ya faɗa, duk da malamanmu akwai hadisan da suke cirewa ko da hadisi ya inganta, amma in ya zo da taɓa darajar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ko kuma janibin Allah subhanahu wataala, to malamanmu suna aje wannan hadisin su yi mai hanya guda uku. Ko dai su ce wajen ruwaitowa shi mai ruwa ne ya kuskure, tunda ba masumi ba ne, ko kuma a'a, wajen mabuga, wajen ɗab'i an samu kuskuren bugawa, ko kuma a'a, kai mai fassarawa da ka fassara kai ne kila baka fahimci hadisin ba, ko kuma dole kai mai tawili, saboda dai kai ka tabbatar Allah subhanahu wataala ba yanda za a yi manzon Allah ta bakinsa ya faɗi maganar za ta daraja da rage darajar, ma'ana darajar Allah subhanahu wataala a matsayin girman Allah a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su kuma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda duk wanda ya rawaito hadisi yanzu, duk wanda ya karanta hadisi, kowane ne yanzu ya san da ya samu hadisan nan ta hanyar wa an wane wa an wane har zuwa ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma a matsayin sahabban manzon Allah, a yanda suke ji da shi, wanda za su ba da fansar rayuwarsu da komai akan ran shi, to ka san ba za su taɓa jingina wata kalma a gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam za ta rage kimarsa ko matsayinsa ba. To ashe ko kaga sai dai kai in matsalar gare ka ne kai yanzu, kai da kake fassarawa. Na ɗaya kenan. Na biyu, waɗanda suka ce kuma hadisi sun yi ɗaukaka shi akan Alƙur'ani, akwai ayoyin da suka yi takasi, suka keɓance darajojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai kuma aka samu wasu hadisai waɗanda su kuma suna taɓa darajar shi. To abin mamaki, muƙaddarta hadisan sun inganta ko da sun inganta, in ga hadisi ya ce kaza, sai kuma ga ayan Qur'ani sai ta ci karo da wannan hadisin, ma'ana ta zo ta shahe, ta ce ma'ana ta cire shi a matsayin tahiyar addini. To kaga a nan ba za ka ce eh lalle dole ko da ƙarfin to sai ka tabbatar da hadisin nan ba ka cire wannan aya ba, saboda ni kai ka tabbatar ba yanda za a yi maganar manzon Allah ta ci karo da maganar Allah, ba zai taɓa yiwa ba. Kaga ko a hankali dole ka fahimci cewa eh, sai dai wajen ruwatu ɗin nan, tunda shi Alƙur'ani bai da magana cewa a'a masu ruwaya da ifai ne ko kuma ko kuma shakkun rawi. Shi Alƙur'ani Alƙur'ani ne, bai da buƙata a tsaya maka wani dogon bayani ko kuma tasisi a shi. Shi Alƙur'ani Alƙur'ani ne, sai dai in kai ne baka fahimta ba. Wannan abin da yasa mun ka ɗan tsaya a wannan wurin, abin da yake kaiwa da dawowa, saboda sauraron memory ko kuma sauraron kawai karantattuka, mutum ya ɗauki daraja Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya condemn ɗinta, saboda ko kuma ka ɗauki maganar da ya faɗa domin kai kawai baka shawo hadisi ka ce ƙarya ne, wal iyazu billahi. Wannan kurakure dukkanin wanda suka ce a wannan tafiya wannan kuskure ne, saboda shi dai hadisi hadisi ne, da hadisi da Alƙur'ani inda kamar a cewa da ƙane, to wa da ƙane ne. Da ka cire Alƙur'ani a matsayi, ba littahi, ba wata magana ta kowaye mai daraja wata kai darajar magana ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To da ka zauna haka, ka zauna lafiya a tafiyarka, kuma ka zauna lafiya a addininka. Hadisi yana magana innamal a'malu binniyya wa innamal likulli imrin ma nawa. Wannan ya ce an amirul mu'minina, an karɓo daga amirul mu'minin. An ce amirul mu'minina sarkin musulmi, shine sarkin musulmi na farko, shine Umar dan Khattab. Shi ya ce Abi Hafs, kuma aka mashi laƙabi da Abi Hafs. Abi Hafs shine ma'ana sayyidatuna Hafsa, matar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya gidansa kenan. Shine waye sunan shi? Umar bin Khattabi, sayyidina Umar dan Khattabi radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya ƙara masa sayyidina Umar yadda. Qala, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Dukkanin wannan hadisin da ya kasance hadisin ahad, to amma ƙarfinsa ya kai ƙarfi, saboda ba cewa yayi ba an wane ba, cewa ya sami'tu. A kalmar Larabci in mutum ya ce sami'tu, shine wa yake ji a kunnen shi, ba wani ya ji mai ba. A'a, sami ya kawo nan ta'un din, ma'ana ta'un da ya kawo ta aiki ne, ni ne na ji, ba wani ji min ba. Da tunda ko sai na Umar ya ce ya ji, ba magana wani tawili a wannan hadisi. Ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, na ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya kula cewa innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. Yace dukkanin aiki, mu sani fa, dukkanin aiki sai da niyya, wa innamal likulli imri'in ma nawa.
Kuma kowane irin mutum da irin niyyar da yayi wajen sakamakon aikin shi. Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Wanda hijirar shi yayi hijira din Allah, din manzon Allah. Ka gani, ashe ba a raba Allah da manzon Allah. Din Allah, din manzon Allah, to hijirar shi na nan din Allah, din manzon Allah. Wa man kana hijratuhu lid-dunya yusibuha aw imra'atin yankifuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Duk wanda yayi hijira din duniya, samun wani abu na duniya, ko kuma wata mace yayi hijira din ta, yankifu ya aure ta, to fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi, wannan hijirar shi tana ga abin da ya hijira. Yace rawahu imamul muhaddisina, shine imamul muhaddisina suka yi hadisi. Abu Abdullahi, ana ce shi Abu Abdullahi Muhammad ibn Isma'ila, Muhammad dan Isma'ila bin Ibrahim dan Ibrahima bin Magirata dan Magirata. Anan magana cewa wanda hijira da Allah da manzon Allah, wannan yana nuna dukkanin ayyukan mutum kowane ana diban me ya kai, wace irin niyya ce kai. Niyya ita take ba sakamakon aiki. Amma akwai ayyukan da ko baka yi niyya ba ka aiwatar da su, za a yi maka hukunci akan abin da ka aikata, amma ba sa da yawa. Amma akwai abubuwan da su kuma har a addini, in dai ko da baka yi niyya ba farko cikin aikin zaka ba ana tsakiyar aikin zaka iya canza niyya kuma ta yi. Wannan muna yawan kawo hajjin dan uwan Shubruma, wanda ma'aiki ma'ana lokacin hajjatul wada'i manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji wannan cewa labbaika Shubruma, sai yake ce manzo Allah ke tambaya shi wane ne kuma Shubruma? Yace zaka aki ya rasulullahi, ko wata ruwa ce zaka akku ya rasulullahi, wannan dan uwana ne nake ma aikin hajji. Ka kuma ana ciki ana dawahi ne da shi, sai ma'aiki yake tambaye shi, ka yi ma kanka aikin hajji? Sai ya ce bai yi ba. Ya ce to ka yi ma kanka niyya aikin hajji, in shekara ta zo ka zo ka yi ma Shubruma. Kaga a nan inda za mu fahimta, ana tsakiyar aikin hajji ne sai aka canza niyya, niyya kuma ta tayi. Amma yanzu in ka zo a sallah yanzu mai raka'a huɗu, kamar irin sallar da muke jira yanzu, sallar isha'i, sai ka yi raka'a biyu, to da ba sai ka ce za ka yi niyya, kaga wannan sallar babu ta. Saboda mi? Ita tun farko ana buƙatar ka taso da niyya. To mutumin da ya yi niyya dan Allah dan manzon Allah, hijar shi na nan dan Allah da manzon Allah. Yanzu kamar a addini, mutum ya tashi, akwai abin da ba ko ba kai niyya ba a gurin mutane, mutum ya same ka ya ce mana ka tashi kai sallah, sai ka ce ba zan yi ba. Sai ce to ga 100,000 ka tashi kai sallah, ko ga 10,000 ka tashi kai sallah. Sai tashi yayi alwala yayi sallah, ka bashi 10,000. Kaga a gurin Allah wannan ai bai yi sallah ba, saboda sallar 10,000 yayi. Amma kuma duk alƙalin da ba bai kashe shi ba, ba za ka kashe wani alƙali ka ce wai wannan mutum bai yi sallah ba sai ne biya shi, ai ya rige yayi. Amma a gurin Allah wannan sallah ba sallah ba, saboda mi? Bai yi sallah ba, ya haƙiƙance ba zai ba sai an bashi 10,000. Kaga wannan sallah ce ta kuɗi. To niyya kuma har yau jiya, mutumin ne wanda ya je a yanzu sai ya tafi ya je rubuto matar shi takardar saki. Mun karanta a littafin da muka yi a kama talaki na kwanan baya. Mutum ya rubuta takardar saki ya ba matar shi, sai ta tafi gida, sai da ba ce ai shi wallahi ya rubuta ne kawai bai niyya ba. To kaga wannan ai ba za ma a saurare shi ba. Sai dai abin da za a Allah zai taimake shi a gani shin saki ɗaya da rubuta ko saki biyu. In ya rubuta kai ce ya saki kawai bai sa adadin saki ba, to za a tambaye daga in ya ce ɗaya ke niyya, shi kuma ba za a riska mai a ce a'a dole sai kai guda uku ba. Nan kuma kaga tun da ya rige ya ba ta takarda ce ta tafi gida, babu dama ya dawo ce ai shi bai niyya ba. Haka kuma a aikin azumi, mutum ne yanzu aka ce an ga wata sai bai yi niyya ba, ya ce sai gobe in ya tashi sahur. Shi yasa ma aka san da an ga wata kai niyya tun nan wannan wurin. Lokacin da ya farka ko da ya farka sai iskan mu har an yi asalati ko kuma har an yi sallar subahi. To kaga yanzu ko da ya aji abincin azumi tun jiya, ya yi komai na sahur da komai, tun da bai yi niyya ba, yanzu wannan azumin ko ya tafi dole zai tafi da azumi, dole shi ma ya sani. Amma kuma wannan azumin sai ya ranka shi bayan sallah saboda bai kwana da niyya ba. Haka kuma mutumin da ya zo iskan mu ana sallah, sai ya yi sallah, amma sallar da ya yi bai yi niyya ba, ya dai bi sallah ne har aka gama. To duk aikin da aka yi in ka zo za ka ga komai da komai, kila ma shi ya yi ladanci karke ma kenan, amma har aka sallame sallah, to tun da bai yi niyya ba wannan sallar babu ta, saboda bai yi niyya ba. Kaga ashe aiki shi ke yi ba da ladan niyya. Dama kuma ko mai ahalar ya faɗa, saboda da yawa aiki wa kan amalin ya qumu wa kan amalin ya yasiru bi amalin dunya fa yasiru bi amalil akhirah bi husnil niyya. Ko Yace da yawa za ga an yi aiki, amma aiki na alamar shi duka aiki ne na duniya, amma kuma saboda